Abubuwa guda bakwai waɗanda za su iya canza rayuwarka a cikin shekara ɗaya. Na ɗaya, ka fara yadda da kanka ta fuskar gina kyakkyawan mu'amala da kuma yin komai a cikin gaskiya. Na biyu, ka zama kana da kyakkyawan nagarta da karsashi, kada kuma abin da ya baka tsoro akan abin da ka san cewa ba laifi ba ne. Na uku, ka sa a cikin ranka cewa za ka iya zama kowa a rayuwa, za ka iya zama duk abin da ake zama. Kada ka sake ka samu kokonto akan hakan. Na huɗu, kada ka tsaya ka ce ai lokacin samun nasararka a rayuwa bai yi ba, ka ce za ka jira wannan lokaci. Kaddara a ranka cewa kowane lokaci na samun nasararka ne akan abin da ka sa a gaba. Na biyar, kaddara kowane lokaci lokacin ka kayyadajje ne, ka yi amfani da shi wajen gina rayuwarka mai nagarta. Kada ka tsaya kallon ginin rayuwar wasu, domin hakan zai iya maka asarar lokaci wanda ba karamar asara ba ce, musamman kasancewarka wanda yake da wasu ƙudurruka da yake so cimma a rayuwa. Na shida, ka sani cewa mafi akasarin al'amuran rayuwa nasarorinmu kashi 10 ne suke zuwa mana, amma kashi 90 kuwa sai mun tashi da gaske mun yi kamar muna yi sannan suke zuwa mana. Sai na bakwai, ka zama mai amfani da shawarar masana, musamman wanda suka san irin ƙudurin da ka sa a gaba, ma'ana masu zurfin ilimi a wannan ɓangare. Fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun.